Sanyin jijiya matsala ce mai ƙarfi wadda take damun mutane. Shi yasa zaka ji an ce ciwon jijiyoyi. A sanyin jijiya ne, yana ɗaya daga cikin sanyi wanda yake kama jijiyoyi, wanda idan ya maka wannan kamun zaka iya samun matsala, matsala gaba ɗaya ta rayuwa zaka iya samu, musamman ga wanda shekarunsa suka ja. Kai har ma irinmu masu ƙananan shekaru suka samu irin wannan matsala ta sanyin jijiya, matsalar ciwon jijiyoyi wanda gaba ɗaya za ta lalata maka system ɗin jikinka. To wannan ne maganin da za a yi, ba sha ake ba, ba wanka ake da shi ba, ba hayaƙi ake da shi ba, amma kuma magani ne da sanyin jijiya. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne wanda yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na wato kowace rana. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya warkar da marasa lafiyar mu, ya amintar da mu. A matsala ta sanyin jijiya ko a ce ciwon jijiya, matsala ce ita ma mai zaman kanta, wata tana ɗaya daga cikin ƙalubale wanda mutane suke fuskanta kuma suke samun matsaloli. Kana kuma akan yi magani, a yi magani, a ce an yi magani, an yi magani, ya zamanto ba a samu yadda ake so ba. To wannan matsala ta sanyin jijiya matsala ce wadda takan wato bijiro a jikin ɗan adam ta dalilai da dama, musamman idan mutum ya yi irin zaman karkara, yana irin wankan rafi, ko kuma ana ƙwallo a cikin gari ne, ana ƙwallo, ana ruwa, mutum yana ƙwallo, zai iya samun wannan matsalar a nan gaba. Sannan matsalar tana samo asali da abin da ya shafi shan ruwan sanyi a kowane irin lokaci, ba lokacin sanyi, ba lokacin damuna, ba lokacin zafi, kowane lokaci kai bayan da za a yi ka sha ruwa sai mai ƙanƙara, za ka iya samun irin wannan matsala. Sannan wannan matsala tana iya kama mutumin da yake su irin masu kama kifi, masu abin da duk da waɗannan su kansu magani ne, suna da magani, suna ƙoƙari, amma idan ya zama to haye kai ma abin, to za ka iya samun matsalar jijiya ko kawash, kayi wankin mota, duk wani abu da ya shafi wannan. Sannan masu kwana da AC a ɗaki ko a mota ko a ofis, za ka ga suna samun irin wannan matsala ta sanyin jijiya ko ciwon jijiya. Wannan matsala tana haifar da abubuwa da dama. Na farko, za ta sa maka gajiya, ba za ka iya samun kuzari a cikin jikinka ba. Tafiya nan da nan a ƙasa sai ka ji gaba ɗaya kayi weak, ko kuma duk wanda aka yi wani aiki wanda bai wuce minti 15 ko minti 30 ba, sai ka ji gaba ɗaya jikinka ya mutu. Yana kawo wannan matsalar. Wannan matsalar jijiya takan taɓa ido, ya zamanto idonka baya gani yadda ya kamata. Ga ka da ƙananan shekaru, amma sai a ce ga abu can ana hangowa mutane, amma sai ka kai baka gani saboda matsalar jijiyar ta taɓa idonka. Sannan babban uwa uba shine abin da ya shafi babbar jijiya, ita ce gaban ɗan adam. Gaban ɗan adam, mazakuta tana ɗaya daga cikin jijiya. Idan kana da wannan matsala, za ka iya samun matsala gaba ɗaya, wanda za ka ga mutum ya ce ba shi da sanyi, ba shi da sanyi, ba shi da basir, ba shi da diabetes, ba shi da hawan jini, amma kuma gaban shi yanda ka san lagwani, yanda ka san lawashin albasa, duk wani abu da za a yi za ka ga gaban bai ƙarfi. To yana da matsala ta sanyin jijiya. To ga masu fama da wannan matsalar, ga taimakon da za a ba da. Ba sha ake ba, ba wanka ake ba, ba hayaƙin shi ake ba. Abubuwa ne za a samu guda uku wanda dukkansu sauyarsu, tushensu, in na ce saiwa da tushe da abu ɗaya ne, ana nufin na ƙasan wanda yake cikin ƙasa. To su ne za a samu guda uku a haɗa. Na farko za a samu, ka je bayan gidanka yanzu da in ka gama kallon bidiyon nan, in dai bayan gidanka akwai ɗan saura, musamman yanzu da damuna, abin da zan faɗa za ka same shi, shine rai ɗore. Rai ɗore ga yanan ko ina ana samun shi. To saiwarsa, jijiyarsa, za a samo kamar tushe huɗu ko biyar, sai a yanke ta, ko ɗanya ce ba matsala. Sannan za a samo saiwar geza. To ƙila ita wannan ita ce za ta ɗan ba mutane abu na, amma an ka je wajen masu sai da magunguna, in kuma a ƙauye kake kamar mu can harkar in Katsina kake, geza ba za ta yi maka wahala ba. Ita ma saiwar za ka samo kamar tushe uku ya isa. Sai nan sai ka samo sanya, saiwar sanya. Wannan ka je wajen masu magani, in an samu saiwar ana so ko garinta, duka ana amfani da shi. To waɗannan abubuwa guda uku su za ka haɗa: saiwar rai ɗore, saiwar geza, sai saiwar sanya ko garin sanya.
To idan ka haɗa su guri guda, sai ka zuba a tukunya ko ki zuba a tukunya. In an zuba a tukunya, aƙalla ana son a zuba ruwa lita 1, fiya wota guda 6, fiya wota guda 6, sai a dafa shi ya dahu. Malamai suka ce aƙalla ya minti 30 aƙalla yana kan wuta. In ya dahu ya dahu, za ku ji wani irin ƙanshi na magani yana tashi, to yayi. To wannan a rufe shi kuma a wajen dafawan za a rufe shi. To in aka dafa shi aka dafa shi ya dahu, to lokacin sai a tace shi a wani babban baho ko wani bokiti. To wannan siracen za ka lulluɓe jikinka, siracen ake so ka yi, siracen ya shiga cikin jikinka sosai. Za ka yi haƙuri, duk wanda suke sirace sun san akwai wahala, amma kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake warkar da cuta yanzu yanzu in dai sirace ne. To sai ka lulluɓe jikinka ko ki lulluɓe jikinki, wannan siracen lokacin da aka sauke ya bugi jikinka. Suka ce insha Allahu rabbi, duk inda kai wata wata kana yin wannan kullum, duk wani sanyi na jijiya da wasu abubuwa da suke riƙewa na gabanka kai da wasu cututtukan ma da baka sani ba, suka ce zaka ji ka gar. To muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa a gwada. Idan kuma an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada, domin a gudu tare a tsira tare, kuma ladan ya yaɗu, aikin ya yaɗu. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.